Fa Trump ya gargaɗi Benjamin Netanyahu da cewa a yi maza maza a kawo ƙarshen yaƙi a Gaza tun kafin ya shiga ofis. Ba na aka tsaya ba, domin a halin yanzu hankalin Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, a tashe yake. Domin fa Trump ɗaya daga cikin ƙudurin shine fa a daina amfani da kuɗin masu biyan haraji ana tallafawa ta ƙasar domin a yaƙi. Kamar da kowa ya sani, Donald Trump ya make, ko in ce ya doke Kamala Harris. Wanda hakan na nufin shine zababben shugaban ƙasar America. Nasarar Donald Trump ta tayarwa da mutane da yawa hankali, domin wasu suna tsoron da cewa wannan fa zai sanadiyar a faɗa yaƙin duniya na uku. To bari mu fara da na farko, hankalin Zelensky ya mugun tashi a halin yanzu. Domin kamar da gani, kafin a rantsar da Trump a ƙasar America tura masa tallafin dala biliyan 6, wanda dan Donald Trump ya hau fa an katse wannan abu. Ba katsewa kaɗai aka yi ba, shugaban ƙasar Rasha wato Putin ya yi alkawari, ko in ce ya ba da kai da a zo a zauna a yi zaman sulhu da ƙasar America. Sannan akwai raɗaɗin da ke yawo da cewa fa President Putin fa da kuma fa Trump fa amine ne. A taƙaice dai za a rantsar da Trump fa a 6 ga watan Janairu na 2025. Manya-manyan shugabannin duniya, ciki har da Baba Bola Ahmed Tinubu, sun taya President Trump murna. Abin da yasa kuma wasu mutane suke tare da cewa hawan shi fa zai iya kawo dalilin yaƙin duniya na uku shine Trump duk magana da zo bakin shi fa baya taura ta feso ta yake.
Why do you keep calling this the Chinese virus? Why do you keep using this? A lot of people say it's racist.
Because it comes from China. It's not racist at all. No, not at all. It comes from China.
Kamar ku wannan farkon fitowar coronavirus na inda ya ce fa cutar 'yan China, daga China ta fito. A halin yanzu dai 'yan gujin hijira da kuma baki da ke ƙasar America fa sai ta Allah. A ƙarshe sai dai mu ce Allah subhanahu wataala ya saka ya zama mafi alheri, ya kaɗe duk wani tashin hankali, ya kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah sa mu dace.